Wai na ce na ga wannan bidiyon yana trending, na ce to bari na yi magana a kai, bari na bari ku ji abin da ya faɗa kafin nan sai na muku ƙarin bayani.
Kun jama'a, barkanku da haka, barka da wannan lokaci. Nan mun zo ziyara ne wata makabarta a Kano, ana ce mata makabartan Ɗan Dolo. Sai muka kalla bayan Allah su ma sun zo ziyara, sai mu ma muke ɗan zazzagayawa. To ziyarar da muka zo, mun zo ziyaran wani brother mu ne, sai muka ga ya dace mun zagaya mu ma mu ɗan ga mu gane wa idonmu, saboda akwai wasu abubuwa wanda mu a inda muke ma babu su. To wannan randuna da kuke gani, akwai randuna da za ka kalla a wurin. To bayan Allah suna shan ruwan randunan nan. Akwai wannan na kusa da wani shehu ne, to akwai wani can na fadar bege ana shan ruwan. Za ka kalla har da ɗan abun nan, kiyashi ne ko mene a wurin. So ni ba malami ba ne, to amma abubuwan ya ban mamaki. Randunan na ga ana zuba ruwa ana sha.
To kun ji abin da ya ce, makabarta ne a Kano, wannan makabartan da ake kira da makabartan Ɗan Dolo. To gashi nan kun ga randa inda ake zuba ruwa, kuma mutane idan suka kai ziyara suna shan ruwan. To shine yake magana akai. Gashi nan kuna ganin comments daban-daban. Wai na ce kuna ganin comment kuma ba ku ga comment ba. To tsakanin da Allah na duba ashe, to ban sanya aka yi ba, na duba comments din ban gani ba, amma na san na yi screenshotting comments daban-daban, kowa na tofa albarkacin bakin shi, wasu suna kushewa suna ce hakan ba daidai ba ne, wasu kuma suna faɗin cewa kaza kaza kaza. To duk da dai ya ce a kabarin malam kowaye wannan mawaƙin fadar bege, da kuma akwai hadisi ingantacce wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya wuce wasu kaburbura guda biyu, sai ya dasa reshen dabino guda biyu a kansu. Ya ce ana sa ran za su sauƙaƙa musu azaba matuƙar ba su bushe ba. Da wannan yasa za ku ga mutane da yawa bayan an binne mutane ko an binne mamaci, sai ku ga sun ɗauki ko reshen wani itace haka sun zo sun dasa a wurin, saboda a nasu tunanin su ma suna koyi da wannan hadisin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya dasa reshen dabino. To tunda babu dabino suna dasa reshen bishiya. Za ku ga in kuka ziyarci kabari a makabarta, za ku ga yawanci, za ku gani kowane kabari so da yawa dai za ku ga yawanci za ku gani a gaban kabarin an dasa reshe haka, ko za ku ga akwai itace haka ya girma a gaban wannan. To saboda wannan hadisi ne, duk da wasu malamai sun ce ba a sunnata yin hakan ba saboda sahabbai ba su ci gaba da yin hakan bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To amma wasu sun ce babu laifi dan an yi wannan tunda Annabi yayi. To wasu malaman suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ne watakila saboda Allah ya sanar da shi halin da mutane da ke cikin wannan kabarin a wannan lokacin, shi yasa yayi wannan. To wasu kuma suke cewa to ai tunda idan Allah ya sanar da shi cewa watakila suna cikin azaba ko wani abu, amma Annabi a lokacin da yayi ya ce zai sauƙaƙa musu azaba, so ba laifi ba ne dan kai ma kayi da niyyar haka, irin ka kawo dan bishiya a kusa da kabarin, kun ga zai kawo inuwa a lokacin da ake rana ga wannan kabarin. To it's possible ko saboda haka ne Annabi yayi. To mutane suna ganin kamar ba haramun ba ne dan an dasa reshe ko an dasa bishiya a kabari haka nan. To magana na ruwa kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa bayar da ruwa sadaka ce mai girma. Akwai hadisi da wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wace sadaka ce tafi falala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayar da ruwa. Da wannan yasa za ku gani yawanci sukan ajiye ƙoƙo na ruwa a wurin kabarin mamaci da niyyar tsuntsaye ko dabbobi ko mutane su sha, da niyyar ladan ya isar ga mamacin. Wannan ya nuna cewa kamar alkhairi ne kai ma ka bayar, irin ko ka samar da rijiya, famfo ko tankin ruwa. To idan baka da halin haka, zaka iya zuba wannan ruwa ko a tukunya ko a ƙoƙo ko ma a menene ka ajiye domin mutane su sha ko kuma tsuntsaye ko kuma dabbobi. To duka wannan dai malamai sun ce ba laifi a ciki. Sai dai kawai dama kuma ai an gaya mana innamal a'malu binniyat, abubuwa na tafiya ne saboda niyya, alaki yanda ya danganta da niyyarka. Kai ka niyyar alkhairi ne, kuma irin an sanar da mu cewa zaka iya sadakatar jariya daban-daban. To wannan dai to me a matsayi a nawa yanayin da na gane na yi wannan binciken, ina ganin kamar ba laifi ba ne dan an ajiye ruwa. Kuma ni ma ina fatan in Allah ya sa lokacin da muka kai namu ƙarshen duniya aka je aka binne mu, Allah ya sa mu ma ajiye mana ruwa na sadaka, Allah ya sa mu ma mu yi wannan ayyukan matan muna raye, wanda ko da mun tafi lada zai dinga zuwa mana. So kun dai ji kenan, ba laifi ba ne idan wani naka ya rasu ka sa ka ajiye ruwa da niyyar tsuntsaye su sha, ladan ya tafi gare shi. To amma wannan dai daga shi na an ce ga kiyashi ne ko menene a wurin randan. To ya kamata dai ka san irin ruwan da zaka sha, ya kasance ruwa mai tsafta shine dai kawai. Ka kuma kar ka ce wai kana jin kishin ruwa ba za ka sha ruwa a gidanka ba, za ka je sai lallai wannan ruwan kabarin ne. To irin wannan kuma ya sha bambam.
An dai zuba ne dai kawai, tunda dai akwai mutane da suke aiki a makabarta, idan suna jin kishin ruwa za su iya zo su ɗiba su sha. To amma wannan ka riƙe kishinka tun daga gida, ka ce kai sai ka zo ka sha wannan ruwan kabarin, to dai ina ganin ni dai a wannan wataƙila shi ne ba daidai ba ne. Allah ya sa mu dace. Me za ku ce?